Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka. Canjin rayuwa. Ya ɗago ya kalle ta daidai lokacin wayarta ta yi ringing, ta ɗaga tare da cewa, "Brother Abbas." Ya na'am, ga ni na zo fa. Ta ce, "Ok, ka shigo mana."
Canjin rayuwa.
Ka shigo mana, Na'ima tana nan a falo, ka ce ta kawo ka falon baƙi na ciki. Ya ce, "Ok to." Ismail ya kalli agogon abin haushi. Yanzu 11:30 saura minti 30. Baƙo ya sallama, Ismail ne ya amsa da ya shigo. Sai ya miƙa wa Ismail hannu, shi ma ya miƙo masa. Kenan za su gaisa. Mimi ta ce, "A'a ya Abbas, kar ka haɗa hannu da shi." Abbas ya dakata sannan ya kalle ta. "Lafiya?" Ta nuna mashi gurin zama. "Zauna kawai." Ismail ya buɗe Ƙur'anin shi ya ci gaba da karantawa a zuciya. Sai dai kunnensa yana gurinsu. Ta ce, "Ɗan aiki na ne, kana ɗan minista za ka haɗa hannu da talaka? Ni da zai koya min karatu ma na ƙi ji karatun don bai kai matsayin ba. Sai kai ka haɗa hannu da shi? Ko da yake mu bar zancen shi. Ka iso lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, da farko ai na zaci shi ne na musamman ɗin naki." Ta ce, "Haba mana Abbas, ka cuce ni da ka haɗa Khalil da wannan, don Allah ka bani haƙuri don ka cuce ni." Abbas ya ce, "To shi kenan, ya haƙuri, amma so ba shi da haka, kuma wannan ɗin ban ga laifinsa ba." Ta ce, "Zan hau sama in kana irin wannan zancen, ka yi abin da ya kawo ka." Abbas ya ce, "Ok, na san jan ajin ku ne na mata, shi yasa kika ce min kina da wani. Kar ki damu da jan aji don kina da ajinki Mimi. Tun ranar da muka zo ban ƙara sukuni ba, don Allah ki duba ni." Ta ce, "Yaya Abbas, don Allah ka bar zancen nan. Ni da Khalil mun fi shekara ɗaya muna tare, shi yasa tun jiya na ce kar ka zo min da batun nan, ka zo in baka ƙanwata Na'ima. Ba laifin ka ce mu zama abokai, mu dinga ba juna shawara." Ya ce, "Mimi, ni dai ke nike so." Ta sa yatsanta a kan leɓenta ta ce, "Don Allah ka bar zancen nan, ka amince da batuna, bari ka gani in kira maka Na'ima. Tana da kyau kuma ga hankali." Kafin ya ce komai ta danna kiran layin Na'ima, bari ka ganta da kyau. Na'ima daidai lokacin tana ɗakin Momi cikin damuwa tun zuwan Abbas da ta nuna mashi falon baƙi kamar yadda Mimi ta umarce ta. Momi ta ce, "Dama na san zai zo." Na'ima ta ce, "Ai wurin sis Mimi ya zo." Gaban Momi ya faɗi ta maimaita cewa, "Gurin Mimi?" Na'ima ta ce, "Suna ma falon baƙi." Momi ta yi shiru tana tunani. Can ta ce, "Ni wai yaya zan yi da wannan shegiyar Mimin?" Wayar Mimi ce ta katse su da ta dubi Momi. "Ga Mimi tana kira na." Momi ta ce, "Ɗaga mu ji." Mimi ta ce, "Sis Na'ima, ki kawo ma Bros Abbas abin sha." Ta ce, "Ok, ga ni nan." Ta kalli Momi, "Wai in kai masa abin sha." Ta ce, "Maza je ki." Har ta fita ta ƙwalo mata kira, "Zo Na'ima." Ta ciro wani turare a jerin turarukanta ta fesa mata sosai. Ta ce, "Je ki, ko ubanku na fesa turaren nan yana sa shi nishaɗi." A falo ta ajiye ɗan kwalin kanta, a ranta tana faɗin, in gashi ne ni ma ina da shi. Da sallama ta shiga falon. Nan ma Ismail ne ya amsa, wadda ke zaune yana jin komai. Ta shiga ta aje sannan ta sake gaida shi. Mimi ta ce, "Zuba masa a kofi Na'ima." Na'ima ta zuba masa sannan ta bashi a hannu ya amsa yana ta kallonta. Sai da ta tafi sannan ya ce, "Mimi, kuna da bambanci da yawa. Kyau kuma ba iri ɗaya ba ne. Ina son ki dan Allah." Mimi ta ce, "In baka amince da Na'ima ba to ka tafi ka nemi wata. Na yi haka ne don na san iyayenmu za su yi murna." Ya ce, "Ni da ke za su yi murna." Ta ce, "To abin da ya yi ni shi ya yi Na'ima." Ya miƙe, "Ke da ita akwai bambanci, zan tafi amma fa ban haƙura ba." Ismail dariya ya yi ta yi tare da tausaya ma Abbas don ya san menene so in ya tuna Zainabin shi. Ƙila ma in ya ci wata ɗaya sai ya je Katsina ya ganta. Ya sai mata waya don ya dinga jin muryarta kowane lokaci. Mimi tana cikin damuwa, sam ba za ta so zancen nan ya kai gurin Daddy ba domin zai so hakan. Tun bayan tafiyar Abbas Mimi take sake-saken. Momi ta hau sama ta sami Mimi tana ta tunani ta ce, "Na'ima ta ce min Abbas ya zo gurinki." Mimi ta ɓata rai. "Ya zo ne ya dama min lissafi Momi, wai so na yake yi." Gaban Momi ya faɗi ta ɗan zaro ido sai kuma ta wayance, "Menene?" "To ki amince kawai." Mimi ta ce, "Gaskiya Momi, ina da wanda nake so." Momi ta ce, "Haba, da gaske?" Ta ce, "Allah, sunan shi Khalil. Khalil su 'yan Kaduna ne. Baban shi ne ɗan takarar da aka tsayar a jihar Kaduna. Zai yi takarar gwamna. Sunan mahaifinsa Usman Ƙaura. Haifaffen Zaria.
Momi ta ce, "To shawarar da zan baki, ki yi saurin sanar da daɗinku kafin shi ya sanar da nashi da mahaifin." Mimi ta riƙe hannun Momi. "Don Allah Momi, ki taimake ni ki faɗa min yadda zan faɗa masa." Momi ta ce, "Kar ki damu, in ya dawo ki same shi ki faɗa masa. Inda hali ma ki ce da yaron ya zo ya gaida shi." Mimi ta ce, "Ai tsoro na kar Daɗi ya ce masa ya turo iyayensa, to shi kuma karatu yake yi, gidansu ba za a yi masa aure yanzu ba sai ya fara aiki." Momi ta ce, "Ba damuwa, don wannan kin san daɗinku bai son damuwarki, ba zai takura ki ba." Mimi ta ɗan ji sanyi a ranta, ta kuma yarda duk abin da take so shi mahaifinta yake so. Abbas ya zauna kusa da mahaifinsa Alhaji Aqilu Bala ya ce, "Daɗi, na ga irin matar da nake so." Ya tattaro hankalinsa ga ɗan nasa, "'Yar gidan waye?" Abbas ya sunkuyar da kai. Gidan da muka je ziyara, gidan Alhaji Bashir Masari. Alhaji Aqilu ya dafa kafaɗar ɗan shi. "Yaro, ka yi abin da nake so. Ka san burina? Mu zama surukai da shi?" Abbas ya ce, "Saboda me, Daɗi?" Ya ce, "Saboda siyasa ta, Abbas. Duk ɗan siyasa yana son hulɗa da mutum mai jama'a. Alhaji Bashir babban ɗan kasuwa ne, yana da mutane fiye da zatonka. Lokacin da ya buƙaci hulɗa da ni sai da na bincika. Ka taimaka ka samo min soyayyar ‘yarsa mu zama surukai. Yana tare da mutanen da in suka goya min baya zai yi wuya ban ɗare kujerar shugabancin ƙasar nan ba." Abbas ya ce, "Na yi mata magana, ta ce ba tana da wanda take so, amma ina zaton jan aji ne. Don Allah ka yi wa mahaifinta magana. Babbar nake so." Alhaji Aƙilu ya ce, "Kar ka damu, yanzu zan kira shi." Sun gaisa da Alhaji Bashir ya ce, "Ka samu hutu kenan mu kawo ziyaran?" Alhaji Aƙilu ya ce, "Ɗanka ne nan ya fitine ni, wai tunda mun ce aure shi 'yar wajen ka yake so Mimi. Tunda muka kawo ziyarar nan ya kasa sukuni." Alhaji Bashir cikin mutuƙar murna ya ce, "Masha Allah, ka faɗa masa kar ya damu, Mimi ta zama tashi don na bashi." Nan Alhaji Aƙilu ya hau godiya cikin murna. Abbas cikin murna ya rungume mahaifinsa. Alhaji Bashir ya ƙosa ya iso gida don ya yi albishir ga Mimi da Momi Nafisa, lallai burin shi zai cika. Alhaji Lawan ya kalli direban shi. "Yarinyar nan ba za ta ba mu haɗin kai ba, don haka ka yi min sallama da mamanta." Haka kuwa ya rangaɗa sallama, ƙaninta ya leƙo ya ce, "Yauwa, ka ce Alhaji yana sallama da mamanku." Yaron ya ce, "Innarmu?" Ya ce, "Eh, ka ce in ji Alhaji Lawan." Ba da jimawa ba innar su Zainabu ta fito, tamkar maroƙiya haka take ta yi wa Alhaji barka da zuwanka, ka iso lafiya, sannu sannu. Ya fito da ta durƙusa, bari a yi shimfiɗa a zaure. Ta miƙe ta koma cikin gida da gudu. Daga gani Alhaji wannan 'yan raka yarinya ce a sha kiɗa. Suka yi dariya tamkar ba direba da uban gida ba. To direba ya za a kira shi ko kawali, tunda shine mai kawo ma Alhaji mata. Suna zaune akan tabarma a zaure Alhaji ya ce, "Inna, na zo ne akan maganar auren Zainabu. Ta ƙi bani haɗin kai in turo manya. Sai faɗa min take tana da wanda ta za ta aura." Inna ta cafke zancen da cewa, "Ƙarya ne, ba ta da shi. Ka turo kawai." Ya ce, "To, na gode." Ya ajiye ɗaurin 'yan 500-500, "Inna, ga wannan kya ci goro. Kuma zan turo manya na gobe. Ba na son bikin ya wuce sati 3." Ta ce, "Ai kuma lokacin ba mu shirya ba. Alhaji, ka san sai mun nemo na gado." Ya ce, "Ina da komai inna, mata ce kawai ina ke so, kuma ita za a bani, ba tarkacen kaya ba." Ta ce, "To shikenan. In gobe kake so a ɗaura ma sai a ɗaura, ballantana nan da sati 3." Alhaji Bashir ya ƙosa ya isa gidansa don kai wannan albishir. Haka nan Mimi ta ƙosa matuƙa dad ɗin nata ya dawo don ta sanar da shi labarin masoyinta Khalil. Momi Nafisa kuwa tana cikin damuwa, tana ta tufka tana ta warwara akan yadda za ta haɗa fitina tsakanin Mimi da mahaifinta. A haka Alhajin ya iso gidan cikin ɗoki. Tun daga shigowarsa falon yake dinga kiran Nafisa, Nafisa. Nafisa ta fito cikin sauri tana cewa, "Alhaji, gani, lafiya kake ta kira na?" Ya ce, "Lafiya lau, sai alheri." Ta amshi jakar hannunsa da hularsa da malum malum, "Mu je ciki ki ji albishir." Gabanta ya faɗi, wani sabon kasuwancin ne? Ya ce, "Wannan duk ya wuce nan." Sai da suka zauna sannan ya ce, "Abbas, ashe Mimi yake so?" Gaban Momi ya faɗi. Ya ci gaba da cewa, "Gaskiya na yi murna sosai, burina zai cika." Ta yi ɗan yaƙi ta ce, "Gaskiya kam da abin zai yiwu za a yi murna." Ya ce, "Me zai hana shi yiwuwa kuwa? Daina faɗin haka." Nafisa ta ce, "Ɗazun take sanar da ni cewa saurayinta zai zo daga Kaduna gaishe mu." Ya zaro ido yana kallon ta ya ce, "Wane ne shi? Wannan ba gaskiya ba ne. Inda Mimi tana da wani saurayi, ni ne mutum na farko da zan fara sani. Domin kin san babu wani abu da take ɓoye min. Ba ta da aboki ko ƙawar da za ta fi ni." Nafisa ta ce, "Haka ne, amma jiya ta yi min zancen. Da alamu kuma tana son sa sosai." Ya ɗaga hannun alamun dakatarwa, sannan ya sa kai ya fita daga ɗakin. Kai tsaye ɗa sama Mimi ya nufa.
Tana kwance akan kujerarta chatting suke ita da Khalil. Tana ba shi labarin halin da take ciki na damuwa. Shi ma duk hankalinsa ya tashi. A sama ta ji muryar Dad yana cewa, "Uwata, tashi zaune." Sauri ta yi tana faɗin, "Dad, ka dawo ne? Ban sani ba. Ai da na sako." Ya zauna kusa da ita. "Yau ina cikin farin ciki ne Mimi, burina zai cika." Ya kama hannunta, "Kin san na daɗe ina addu'ar Allah ya kawo miki mijin da zai kula da ke?" Gabanta ya faɗi, ta ce, "Eh Dad." Ya ce, "To ga Abbas ɗan gidan Alhaji ɗan gidan minista. Mahaifinsa yake sanar da ni tsakanin tsananin son da Abbas ɗin yake miki. Wannan lamarin ya zo a daidai da burina na haɗa surkanta da minista. Zai kawo ci gaban kasuwanci na, musamman na fannin man fetur." Ta ce, "Dad, akwai matsala. Shi abin Abbas ɗin ai mun gama magana da shi ya ce." "Wani irin matsala kuma?" Ta ce, "Dad, ya zo ya ce yana so na, na faɗa masa ina da wanda nake so. Lokaci mai tsawo muna tare da shi. Dad, ya kamata in bar shi in koma wa Abbas?" Kallonta kawai Alhaji ke yi. Bai fara jin haushinta ba don yana sa ran zai shawo kanta. Ya ce, "Za ki iya barinsa tunda bai nemi aurenki ba. Sannan ban zaci za ki ɓoye min komai ba. Wai kina tare da saurayi tsawon lokaci ban sani ba? To ina son ki ajiye batun wani saurayi. Ki natsu, kin ji mamana?" Ta yi shiru, ranta ɓace, idanunta sun soma kawo ƙwalla. Ya ɗaga fuskarta, "Menene abin kuka? Murna zaki, Allah ya yi miki zaɓi na gari." Ta ce cikin kuka, "Dad, ba na son sani, ai ni Khalil nake so. Zai zo yau ka gan shi, irin mijin da zuciyata take so kenan." Ya ɗaga murya, "Mimi, an zo lokacin da zan ce ina son abu ke kuma ki ce ba kya so? Mun fara jayayya kenan?" Yanzu kam kuka sosai take yi. "Dad, ba haka ba ne, amma bai dace a tsananta min in so shi ba. Kar ka damu, zan kira Abbas ɗin in sake tuna masa cewa ba na son sa." Saukar mari ta ji fau a fuskarta. Ya ce, "Baki isa ba." A fusace ya nufi fita. Ta riƙe kumatu tana kuka sosai. Momi da ke laɓe ta sauka da gudu jin alamun zai taho. Cikin ɗakinta ta shiga, lallai tana cikin farin ciki. Bari ta je ta ƙara wa wutar kananzir. Ta fito ta nufi ɗakin Alhajin tamkar bata san komai ba. Ta yi sallama, Alhajin ya amsa a ciki yana ta zirga-zirga a cikin ɗakin nasa. Cikin alaye ta nufe shi. "Lafiya Alhaji? Me ya faru?" Ya kalle ta, "Mimi wai take nema ta tona min asiri? Bakina da na uban ɗan nan? Na ce na ba su yarinyar nan, amma in zo mata da batun ta ce ba ta san zancen ba." Nafisa ta zaro ido tare da dafa ƙirji. "In ji Mimin?" Momi Nafisa ta ce, "A'a, wasa take yi. Tana ji ko Alhaji? Kiyayyar mace ba ta wani tasiri sai dai in ba a yi auren ba. Ku tsai da rana kafin ta kammala makaranta ku ɗaura musu aure. Bikin kwa yi in ta gama karatun." Ya ce, "Kina ganin hakan zai yiwu?" Ta ce, "Sosai kuwa. Idan ta san cewa da akwai igiyar wani a kanta, dole ta rabu da kowa." Ya ce, "Ke ma kin kawo shawara, amma zan so ki je ki ɗan ƙara bata shawara ko dan gatan da na nuna mata, ya kamata ta yi min biyayya." Momi ta ce, "Bari in je, amma kafin in tafi za a haɗa maka ruwan wankan ne ko abinci za ka fara ci?" Ya ce, "Ba na buƙatar ko ɗaya." Ya zauna bakin gado. "Bari in kira Sauda ko zan samu natsuwa." Ranta ya ɗan sosu amma ta danne. "Bari to in je wurin Mimi ɗin. Ka ce da ita ina gaida ita." Kuka sosai ta sami Mimi tana yi, don haka ta shiga lallashinta da cewa ta yi shiru su yi magana. Ta zo ne don sama mata mafita. Bayan Mimi ta share hawayenta ne Momi Nafisa ta ce, "Ki ce masa ya turo iyayensa shi Khalil ɗin. Ƙila in Alhaji ya ga magabatansa sun zo ya haƙura." Cikin disasshiyar murya ya ce, ta ce, "Momi, ba na faɗa miki ba karatu yake, iyayensa yanzu ba za su yi masa aure ba. Ko ba za su saurare shi ba. Dama mun bar shi akan sai mun gama karatu ne." Momi Nafisa ta yi shiru tana tunanin mafita. Mimi ta kama mata hannu. "Don Allah Momi, ki faɗa min yaya zan yi?" Ta rungumo ta, "Kwantar da hankalinki Mimi. Wannan ƙaramin abu ne, kuma kin san Dad ɗinki yana son duk abin da kike so. Shawarar da zan baki ita ce ki tsaya akan ra'ayinki na cewa Khalil ke kike so. Zai haƙura. Amma in kika bi ra'ayinsa ba za ki ji daɗin zaman auren wanda ba kya so ba." Mimi ta ce, "To ni ba na son Dad ya ce ban jin maganarsa." Ta ce, "Kar ki damu da haka. Yanzun nan daga ɗakinsa nake, ya ce in ya ga kin dage zai haƙura." Mimi ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Shikenan, zan tsaya akan ra'ayina." Momi Nafisa ta ce, "Duk rintsi ki ce baki son Abbas." Mimi ta ce, "Shikenan." Alhaji kam Hajiya Sauda ya kira yana labarta mata komai da ya faru tun daga burinsa har zuwa yanzu. Ya ce, "Ina son ki kira ta ki yi mata faɗa. Ta bar batun wani yaro daban. Ta tsaya ga wanda ni na zaɓa mata." Hajiya Sauda ta ce, "Alhaji, ba zan shiga zancen ku ba. Kai da lelanka, abu ɗaya kawai nake ganin zan iya.
Shine zan kira ta in bata shawara. Ya ce ban gane ba, za ki shiga zancen mu ba za ki shiga zancen mu ba ko me? Ta ce Alhaji kenan. Yanzu ne da ta kwaɓe muku ka san da ni? Ina uwarta mai son ta wadda aka canza mata da ni, saboda ni na ina takura mata yin abin da bata so. Shawara kawai zan bata ta yi maka biyayya, amma ba wai in takura mata ba. Idan ta ƙi yarda sai ka yi mata abin da kake so kamar yadda ka sabar mata tun tana ƙarama. Shiru ya yi ya kasa magana sai kuma ya kashe wayar. Momi Nafisa ta same shi cikin damuwa yana ta tattauna maganganun Hajiya Sauda a cikin zuciyarsa. Ta zauna kusa da shi. Alhaji, na yi magana da Mimi. Ya kalle ta cikin sauri ta ce ta amince. Ya ce ta amince? Mimi ta ƙi sam Alhaji, kuka take ta yi. Da na tsananta mata da lallashi da nuna mata cewa ta yi maka biyayya, sai ta ce min dan na gani ni ba ni na haife ta ba. Inda ni na haife ta ba zan so a yi mata auren dole ba. Ya ce haka ta faɗa? Kenan tana da ɗaurin gindin mahaifiyar tata. Domin da na kira ta akan ta yi mata faɗa, ce min ta yi ita shawara za ta iya bata, ba faɗa ba. Momi Nafisa cikin jin daɗi ta ce amma Hajiya Sauda bata kyauta ba, kuma bata kyauta ma kanta ba. Ta yaya za ta hana ‘yarka ta yi maka biyayya? Ya ce shi ne abin mamakin, amma zan gwada musu su duka cewa ba su isa ba. Ta ce abin da ya kamata kenan, da ma ku zauna kai da minista ku sa lokacin auren sati 3 ko 4 ku ɗaura kawai ka wuce gurin kamar yadda na faɗa maka. Ya ce gobe za mu tattauna da shi, amma Mimi bata isa ta ja min asara ba. Ta leƙo ta koma kenan. Ita kuwa Hajiya Sauda wadda bata san komai ba sai da Alhaji ya faɗa mata, amma ita ma yanzu laifin ya shafe ta. Ta kira Mimi can ƙasa ƙasa ta ji muryar Mimi ta amsa sallamar Hajiya. Hajiya ta ce baki da lafiya ne? Mimi ta soma kuka. Dada ne wai sai na auri ɗan minista kuma ni ba na son sa. Hajiya Sauda ta ce ni dai in na isa in faɗa miki ki ji, to ki bi zancen mahaifinki. Ki auri wanda yake so. Yanzu ke wannan ba abin kunyar ki ba ne? Saura ƴan uwanki su ji kina takaddama da ubanku, mutumin da ya nuna miki gata, ya yi miki duk abin da kike so, ya nesanta ki da duk wani abu da zai ɓata miki rai. Mimi na zaci ko wuta babanki ya hura ya ce ki shiga, za ki shiga ba tare da kin tsaya dogon nazari ba. Ashe ba kya yi masa son da yake yi miki? Ki yi tunani sosai kuma ki yi abin da ya dace. Shawara ta kenan. Ba tare da ta ji uzurin Mimi ba ta kashe wayar. Alhaji Lawal ya kawo sadakin Zainabu 100,000 kamar yadda innarta ta faɗa musu. Kuma an kawo akwatuna an kuma sa ranar bikin sati 2. Zainabu na ta kuka kuma har gidan su Mahmud ta je ta faɗa masa, ta kuma buƙaci ya bata wayar don Allah ta kira Ismail. Ya ce mata ai kawai ta je ta bi maganar iyayenta. Ismail ba abin da zai iya tunda an riga ya an yi mata miji. Shi ma baya so ma Ismail ɗin ya ji zancen. Haka ta tafi ba tare da ta cika burinta ba. Ismail kuma duk kwanakin sai ya yi ta fama da mugun mafarkai marasa kai. In ya kira Mahmud sai ya ce masa kowa lafiya. Tun kwanaki da ya yi waya da Zainabu, Mahmud bai sake haɗa su ba. In ya ce masa don Allah ya je gunta za su yi magana, sai ya ce masa ba lokaci. Daga ƙarshe har ya ji haushi ya ce na daina cewa ka kai mata wayarka, in na dawo zan sai mata in huta. Mahmud ya ce ka taimake ni don ba a son raina nake zuwa ba. Ismail ya kashe wayarsa cikin takaici. Kusan kwanaki 3 in Ismail ya shiga gidan don koyar da Mimi har lokacin ya cika ba ta fitowa, don haka sai ya ƙudurci aniyar yau in Alhaji ya dawo zai sanar da shi. Haka kuwa bayan sun yi sallar isha'i sai ya sanar da Alhajin. Alhajin ya ce zai yi mata magana, in ma bata fito ba kar ka damu, ka ci gaba da koyar da ƙannenta. Ismail ya ce shikenan. Alhajin ya ce in ta fito kuma to don Allah ka dinga yi mata nasiha, ka ji ko? Ismail ya ce insha Allah. Momi Nafisa ita da Na'ima sun kulle kansu a ɗakin. Momi tana sanar da Na'imar yadda tsarin da ta yi yake tafiya yadda take so. Ta ce an kusa zuwa gurin, kar ki damu. Na'ima yanzu fa har Hajiya Sauda Alhaji haushinta yake ji. Ya zaci ita ce ke zuga Mimi. Shekaran jiya Mimi ke faɗa min wai Hajiya Sauda ta ce lallai ta bi izinin Alhaji. Na ce mata Mimi kin san dai sai dai mahaifiyarki ta gwada min ta haife ki amma bata kai ni son ki ba. Mimi ta ce eh. Na ce to ki yi duk abin da na ce miki. Ita kin ga bata yi boko ba, ba lallai ta san 'yancin kanta ba, bare naki. Mimi ta ce haka ne. Nan da nan ta zuge ta, sai da na goge ɗan tunanin da ta soma yi na danganar da uwarta ta sa ta yi. Na'ima
Kash, masu sauraron mu, a nan ne za mu dakata ba wai don mun gaji ba. Sai ku kasance da mu a cikin sabon shiri na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun littattafanmu da zarar mun ɗora.
daɗaɗɗen